Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, muna muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na wannan mako cikin wannan tasha ta mai albarka. Mune muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 12 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ji shekara 1447, daidai da 26 ga watan 7, shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba dai, a duk mako makon ranar Lahadi mukan kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, bugu da ƙari kuma babban mashawarci na musamman ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Alhaji Bubakar Musa Garba kenan da ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka sun fita daga cikin halin rashin 'yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum ba dare ba rana yake ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka. Masu sauraro, filin Afirka Mu Farka dai, kamar yadda muka sani, fili ne na fashin baƙin siyasa kama da ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka, kai har ma da ƙasashen ƙetare, duk da ya ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma 'yan ƙasa mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To a yau da shirin filin Afirka Mu Farka rankwatakwab baki ɗaya, Alhaji Bubakar ya kwane filin ne dangance da jawabin Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani, inda ya raskwana bayanin shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani a game da cikon shekaru 3 a karagar mulkin Majalisar Ceton Ƙasa. Kamar yadda muka sani, a yau 26 dai ake cika shekaru 3 da samun 'yancin kai a Jamhuriyar Nijar, inda a yau da ya koro irin nasarorin da ƙasar Nijar ta samu da kuma ƙalubalen da ke fuskantar ƙasashen AES. Cikin jawabin Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani, Alhaji Bubakar ya yi fashin baki tare da godiya ta musamman wacce shugaban ƙasa ya yi zuwa ga 'yan ƙasar Nijar a game da jajircewa da haƙuri da suka yi cikin wannan shekaru 3 masu albarka, tare da kiran shugaban ƙasa a game da malamai da kuma dukkan 'yan ƙasa don su ci gaba da addu'o'i a game da ƙasar mu Nijar, domin Allah Azza wa Jalla ya kawo mana kwanciyar hankali kuma ya ba mu nasara kan abokan adawa na cikin gida da na waje, tare da fashin baki kan maganar buɗe bodar Jamhuriyar Nijar da Benin. Shin yaushe za a buɗe ta? Alhaji Bubakar ya yi fashin baki bayan da shugaban ƙasa ya yi bayani a kai. Akwai sharrin Faransa da makircin Turawan mulkin mallaka duk dai a cikin wannan tafiya. Maganar kishin kishin ɗin da ake a game da harin da Donald Trump yake so ya kai a ƙasar Mali domin yaƙar 'yan ta'adda, shin ya abin yake? Masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakken fashin bakin da muke ɗauke da shi tare da Alhaji Bubakar bayan jawaban shugaban ƙasa na cikon shekaru 3 da hawa karagar mulki. Fashin bakin siyasar Nijar da AES da US daga Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Masu sauraro, fatanmu dai har kullum Allah ya tushe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya ƙara zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba mai albarka a cikin ƙasashenmu, ya kuma tabbatar da wannan karagar mulki ta Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani ta ɗore cikin aminci da kuma kwanciyar hankali, ya ƙara riƙanya shekaru masu albarka akan wannan tafiya. Allahumma amin. Masu sauraro, da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. ثم أما بعد. Ya 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga wa'insu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi, wadda ta dace da 12 na watan Safar, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 26 na Juye ko Julai 2026. To muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Hilin Afirka Mu Farka hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To insha Allahu a yau za mu ka fashin baki a game da abin da yake faruwa a duniya kuma da ƙasashenmu na Afirka. Amma kafin mu tahi nan, zan kawo fashin baki a game da jawabai gwalagwalai da shugaban ƙasarmu na Nijar, babban janaral na sojoji, Général d'armée Abdourahamane Tiani, a jiya jajibiri na dare na wannan cikon shekara ta uku ta hawan shi karagal mulki na Nijar, a bisa kan jagoranci na CNSP, Majalisar Ceton Ƙasa, da ta zo ta kuɓutar da ƙasarmu ta Nijar a cikin wani ƙalubale da ƙasarmu ta kusa afkawa, in ba dan Allah ya gyara ba. A lokacin nan su Général d'armée Abdourahamane Tiani sun zo sun sa hannu, to da Allah kaɗai ya san al'amura ina suka tafi a yanzu. To alhamdulillahi, a jiya shugaban ƙasa mai daraja mai girma Général d'armée Abdourahamane Tiani ya huto gaban 'yan ƙasa, ya musu raskwana ta aikace-aikace da aka yi a cikin waɗannan shekaru guda 3, ko ka ce ma guda 2. Tunda in kun gane kuma kun sani sarai, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi a cikin tantamna da suka yi a yare uku, ya yi shi a Faransanci, yaren da muke so mu tafi da shi insha Allahu zuwa gaba, wanda matakan ne ake ɗauka na mu samu incin kanmu a bisa kan yare namu na ƙasa, wanda iya da matuƙar mahimmanci duk ƙasa mai incin kanta a ce tana magana da yarenta. To shugaban ƙasa ya yi magana a bisa kan harshe na wannan Faransanci, ya yi kuma a bisa kan harshen Hausa, ya yi a bisa kan harshen Zabarmanci. Duka waɗannan jawabai, bawan Allah shugaban ƙasa ya kwashe awoyi kusan awa 5 iya wannan jawabai, wanda kullum ina cewa ina tausaya ma shugaban ƙasa, kuma 'yan ƙasa da yawa suna tausaya mishi a bisa kan jan ƙoƙarin da yake, aikin da yake tuƙuru, wanda bayya barci, kullum iya cikin nazari, yaya ɗan Nijar zai kwan lahiya, ya ɗan Nijar zai tashi lahiya, ya Nijar za ta huta daga cikin ƙalubalen da ta samu kanta tsawon shekara 65 na mulkin mallaka. Amma har yanzu takaici shine wanda yake ci ma shugaban ƙasa rai da duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasa. Daga cikin 'yan ƙasa akwai wanda har yanzu ba su gane ba, kuma wanda ba su gane ba za ka samu daga cikinsu wanda ake cewa masana ne, sun tai sun yi boko. Amma akasari wanda ba su yi boko ba, wallahi summa tallahi, akasari kaso 90 cikin 100 wanda ba su yi boko ba kakaf suna tare da wannan tahiya. Sun gane duk jawaban da shugaban ƙasa ke, dalla-dalla suna bi, za su maimaita maka abin da shugaban ƙasa ya faɗi, saboda sun nutsu. Suna jire kawai a ce shugaban ƙasa zai huto talabijin ya yi magana. To ko ƙauye ne a Nijar Za ka ga he sun je sun nemi gurin, sun tsaya, sun zamana, sun nutsu, su shurari saƙon da shugaban ƙasa zai isar. Alhamdulillah, Allah ya saka ma 'yan Nijar da alkhairi. To shugaban ƙasa da ya ɗauki magana ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala na farko da ya gwada mu har an kai shekara 3 yau na juyin mulki da aka yi a Nijar domin a kuɓutar daga Nijar daga faɗawa cikin wani ƙalubale. Kuma daga wannan lokaci ƙasar mu ta Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani muka ce za mu sake ƙirƙira sabuwar ƙasa wadda mai incin kanta ce, wadda ba ta da wani alaƙa, za ta yanke duk wata alaƙa tare da ƙasa wadda ta mulkin mallaka ce Faranshi. To shi yasa shugaban ƙasa a kowane lokaci zai ƙara jaddada mu, ya ƙara jaddada mu cewa Faranshi ita ce maƙiyar mu, kuma tabbas Faranshi ita ce maƙiyar mu. Maƙiya waɗanda suke maƙiyan ƙasa bayin Faranshi ba sa so a faɗa haka. Shugaban ƙasa ce zan faɗi, zan ƙara faɗi, zan ƙara maimaitawa da Faranshi ita ce maƙiyar mu yau, gobe, jibi, gata, kuma da ita muke yaƙi, kuma ita ke tsara wannan ta'addanci da ake kamu a ƙasar mu. Don 'yan ƙasa ku gane ga maƙiyanku nan. To wannan shine shugaban ƙasa ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya gode ma 'yan ƙasa na Nijar da suka kawo goyon baya a cikin wannan tahiya ta sabuwar ƙasa da muke nema mu shimfiɗa domin mu bar ma 'ya'yanmu da jikokinmu wani gado wanda koda bayan ranmu za su tuna da mu su mu addu'a. Kuma shugaban ƙasa bayan ya yi godiya ga Allah, ya gode ma 'yan ƙasa, ya ce to bismillah malam ɗan jarida. 'Yan jarida suka fara tambaye tambayensu, mai yaren Faranshin yayi, mai yaren Hausa yayi, mai yaren Zabarmanci yayi, duka dai abu guda ne duka aka tambaya. Na farko a bisa kan harka ta tsaro, kaka kaza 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 kaza. Shugaban ƙasa musu raskwana duka na hare-hare da aka kai mu kwanakin waɗannan duka da suka huce wannan 'yan shekaru. Hari na farko da aka kai hilin jirgi, hari na biyu da aka kai, shugaban ƙasa ya huto ya fece komi, ya gaya ma 'yan ƙasa warai-warai, babu wani kwana-kwana, ya gaya musu ga yanda aka yi, ga abin, ga yanda ya mutanen nan da za su ka hari mun samu labarin su, mun yi kaza, mun kama daga cikin wanda muka kama ma mun samu sirri daga gare su da waɗanda suka tsara, waɗanda suka turo su. Don haka shugaban ƙasa ce kullum in kun ji mun muku magana, to mu muna da takamaiman abin ne. In mun ce wata ƙasa, muna da wannan ilimin ne na abin da ya sa muka faɗa, kuma in lokacin ya zo za mu baje muku komi a bisa kan faifai. Saboda wannan mu mun zo ba irin ta 'yan siyasa ba ce, mun zo saboda ceton ƙasar mu, saboda 'yan ƙasar mu su san halin da ƙasar take ciki. Ba za mu tsaya ba mu kwana-kwana irin ta 'yan siyasa mu muku ƙarya. A'a, shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani bai zo ba don ya yaudari 'yan ƙasar shi, ya sai da rayuwar shi ne. Wannan juyin mulki, kamar yadda kullum nake gaya muku, wallahi summa tallahi, inda aka samu akasi da babu ɗaya daga cikinsu. To Allah shi ya kadarta haka, amma wa'in sun gaza gane wannan aya ce ta Allah. Qaddara Allahu ma sha'a fa'al, Allah shi ya so hakan ta abku, kuma Allah yake tsaye da wannan mulki, kuma Allah zai ci gaba da kare shi. Wanda suke ƴan uba ne, wanda suke maƙiya ƙasa ne, kun ƙi kun so, wallahi ta Allah ba ta ku ba. Duk wanda Allah ma tsaye, to wanda yake yi sai ya je yi. In za ka ja da ikon Allah sai ka je ka ja, ga guri ga mai doki. To da haka shugaban ƙasa ya yi raskwana, ya ce harka ta tsaro ko harka ta ta'addanci, ya ce ba bakon abu ba ne. Ita makiral Horon shi kura, ya ce hare-hare nawa ne ba a kai musu ba a ƙasarsu. Ya ba da misali na hari da aka kai Bataclan, wani hili ne na wasa da sauransu a can Horon shi, inda aka kai kashe mutum sama da 100 da wani abu, 130 da wani abu aka kashe a rana guda. Ina abin nasu na tsaro? Ina appareil sécuritaire kin nasu? Ina intelligence kin tasu? Ina DGSE kin tax take? Ina take? Ta yi aiki? Ba ta yi aiki ba. To don haka kal da wai waɗansu su nuna cewa irin hare-hare da ake kai mumu don wai ko ƙasar tana da rauni ne a bisa kan harka na renseignement, shine na asiri, ko kuma harka na abin ne sojoji ko nimi, ba haka ba ne. Ƙasar Amurka ma nan an kama ta hari September 11 ko on September da aka yi 2001 a nan Amurka.
bige les deux tours jumelles là, dogayen gidaje. Ya aka yi Amurka duka abin da gare su, ina CIA take, ina FBI take, ina wane ne, ina wane ne yake, dan a nuna ba wata ƙasa wadda za ta kasance wai ta keɓantu da cewa ba za a iya kai mata hari ba na ta'addanci, ko 'yan ta'adda ba za su iya bayan ta'addanci a cikin wannan ƙasa. A Rasha an yi, a Amurka an yi, a duka wata ƙasa mai ƙarfi a duniya an kai hare-hare, 'yan ta'adda sun yi ta kaiwa. To don haka ba irin ƙasashen mu ba ne za a ce kuma ba za a yi kai mu ba. Kuma mu wannan namun daman tsara shi ne aka yi. Wannan complot ne, wani abu ne wanda yake makirci ne da tugu na waɗansu ƙasashe na Turawa waɗanda suke nema su ƙara mun mulkin mallaka, saboda mun ce yanzu muna son incin kanmu na ainihi. Ta'addancin nan daman su suka ƙirƙiro shi. To amma da yake ɗan Afirka bai san ciwon kanshi ba, da 'yan Afirikan ake haɗa kai a zo a mallaki Afirka. Kamar yanda duka a cikin waɗanda ake kama cikin ta'addancin, yanda shugaban ƙasa ya bayani, za a ga 'yan Afirka ne, za a samu waɗanda suka turo su suna can a laɓe, za su riƙa ba su dai ga inda za ku tafi, ga inda za ku tafi, su za su riƙa gaya musu ga inda za ku kai hari, ga inda za ku yi, su suke ba su duka wani abu na renseignement, ga abin da muke so ku aiwatar mu, a ba su 'yan kuɗaɗe. Waɗansu a zo a sa musu aƙida ta addini, su zo su riƙa Allahu Akbar, suna kashe 'yan uwansu musulmi. To shugaban ƙasa ya ba da misalin wannan, wanda kullum da muke jan hankalin mutane a game da hatsarin irin wannan na aƙida, irin waɗannan baƙin aƙidu da aka kamu a can can da zamanin kakanninmu babu su, shi yasa babu ta'addanci. To kuma a kullum da muke kwatanta muku addinin nan na Musulunci ko addinin Kirista ko na Yahudawa, duka lokacin in ya ba da, kamar yadda a cikin Ahalar Riyadu Salihin ina maudu'ai irin waɗannan des thèmes bisa kan abin da ya shafi ta'addanci na 21 siècle, na wannan karni, daga ina ya fito. Muna ɗauko muku tushe daga ƙasashen da ta'addancin ya fito, ya aka yi ta'addancin ya zo a yau. Muka ce ba wani abu ba ne wanda mutane suke tsammani daga Libya, daga kaza, a'a, wani makirci ne waɗanda ƙasashen duniya suka haɗu da na Larabawa da Yahudawa da su waɗannan nasarin suka haɗa kai don su mallaki waɗansu ƙasashe. Babban abu ne, babban makirci ne na ƙasashen duniya waɗanda suke da hali na mamaya suka yi, suka tsara. Amma su sai kaga a ƙasashensu ba a kai wannan hare-haren irin na wanda ake ka ƙasashen yanzu. Ƙasar Saudi, a Saudi Arabia ana kai musu hari na ta'addanci da sunan addini, amma su suke ƙirƙiro waɗannan aƙidin da yawa daga ciki, su watso su ƙasashenmu. To shi yasa da shi shugaban ƙasar Burkina Faso ya gane, wanda na zo magana tashi kafin yanzu dai in ƙare magana na raskwana na shekara 3 da CNSP suka yi. A shugaban ƙasa ya kawo musu misalin wannan na ta'addanci, ya ce a huce wannan. Aka kare, ya ba su raskwana ga abin da ya faru, ga abin da ya faru dalla dalla, ga yanda aka yi taksikin aka je aka saye ta, mutanen ga yanda suka shigo, kuma gashi dama an san da duka abubuwan da suke tsarawa, an kama daga cikinsu, an samu sirrika da dama waɗanda za su taimaka kuma zuwa gaba daga cikin uwayen gidan nasu. Duka abin da suke tsarawa an sani, su ma waɗannan 'yan ta'addan sun gai da aka kama su. Kuma da gidan wanda yake gabaci na aéroport, inda a nan da aka tafi sojojinmu da 'yan bincike suka tafi aka samo duka ababensu a gurin wannan. To daga nan duka an same su da aka kama daga cikinsu yanda suka sayi wannan taksikin guda biyu da kuɗaɗen da suka saya. Taksi guda an saye ta kamar wajen miliyan guda 3 da wani abu hakan ga 'yan kankan wannan Starlet kin, Starlet kankanan taksi wanda ba su huce wani miliyan 1 da abin ne da rabi ba. To gashi duka shugaban kasa ce kun ga duka abubuwan da aka yi, duk tsare-tsaren ya huto kwado-kwado ya gaya ma 'yan kasa, babu wani wannan. Kuma a lokacin da aka ce a ga abin da suke kai ma hari, sun kai a can aéroport, an ce akwai uranium wane ne da aka yi stocké, wanda in kuna ta na baya da ne fashin baki na ce ban je pense pas harkar wani uranium ne suka tafi kaza kaza, amma dai sai 'yan sun in sun zo kamar sun kama aéroport, to kenan wani abu ya samu rauni a cikin harka ta tsaron mu, kuma suna iya aiwatar wani abu da suke so babba zuwa daga aéroport a kuce. To shugaban kasa ya fayyace, ce ga tsarin su daga aéroport mi suka so su kai hari fada ta shugaban kasa, su kai hari kamar wajen can, gashi da suna wannan Tondibiya, inda sojoji suke da sauransu. Kenan in sun ci aéroport, sun tahi sun kama fada ta shugaban kasa, sun wannan, shikenan an kife da gwamnati kenan. Kifar da gwamnati ne suka zo su yi. Allah ya tona asirin su. Allah maɗaukakin sarki ya sa duk abin da suka yi, shirye-shiryen da suka yi a bisa kan idon magabatan mu yake, Sakamakon addu'o'i da ake ma ƙasar wannan da kullum shugaban ƙasa iya ƙara nanatawa, wannan addu'o'i su suke riƙe mu. Kuma shi yasa shugaban ƙasa ya ba addu'o'in nan muhimmanci, ya ba malamai muhimmanci a cikin ƙasar Nijar da duka waɗansu da yara da lattijawa. Kullum shugaban ƙasa iya kira mu ci gaba da sa ƙasar mu cikin addu'a, saboda ƙasar mu tana hali na yaƙi. Kuma shugaban ƙasa ya ƙara maimaitawa da ku gane da cewa mutanen nan ba barin mu za su yi ba, kuma wannan dogo tahiya ce, dogon yaƙi ne da dole ne ko mu kashe su ko kuma su su ce su ga bayan mu. Shi yasa kullum nake ce muku, on est dans une guerre existentielle. Duk wanda suke bin fashin baki na, mu mun fahimci wannan tun da aka yi juyin mulki, mun san wata dogo tahiya ce. Shi yasa muka shiga cikin wannan, saboda mun san babu harkar siyasa, mun san abu ne wanda in muka yi sa'a to ƙasar mu ta tafi hal abadan abada, za mu bar farin tarihi. Kuma insha Allahu wannan farin tarihi mun ɗora danga zuwa ga wannan farin tarihi da za mu bar ma iyanmu da jikokinmu. Wannan gwagwarmaya duka da muke a matsayi na jihadi muke yin shi saboda 'ya'yanmu gobe a ce waɗansu maza, wani shugaban ƙasa jarumi ya sadaukar da rayuwar shi saboda haka ƙasar ku ta zama haka, kamar yadda ake ambatar Mao a China, kamar yadda ake ambatar duka waɗannan gwaraze su Gandhi a India da sauransu, da duka waɗannan da suka yi cara irin su gata da suna wannan su Fidel Castro da suka yi révolution, irin su Ayatullahi Ruhullahi wannan Khamenei, wannan Ayatullahi wannan Ruhullahi Khomeini na Iran, duka waɗannan. To haka ne révolution ce. Yanzu daga refondation kin da révolution kin duka ne muke so 'yan ƙasa ku gane, sabuwar ƙasa muke so mu gina, sabuwar ƙasa ake so a gina, sai da 'yan ƙasa sabi masu sabon tunani. Shi yasa muka ce a cikin wannan tahiya wankin kwakwale shine abu na farko. Shi yasa muka ba sensibilisation muhimmanci. Shi yasa shugaban ƙasa ke kira a kullum ga 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasa. Kishin ƙasa sai ɗan ƙasa. Aka ce laabu sanni no, zancen ƙasa ne sai ɗan ƙasa. Laabu sanni kala laabiizey, yaadin day no. To iri ma tun iri laabo se. Zama wallahi tangamo wo kaŋ iri go te, iri izeyaŋ se no iri go te. Wannan da Zabarmanci ne, yaƙin wannan da muke, da fafutukan nan da muke, 'ya'yanmu ne da jikokinmu muke ma. Araŋ ga bay, iri ga bay. Koyne, wallahi iri laabo d'iri tun da du'a, d'Irkoy ba, insha Allahu, Faransa wo kay a koy. A si ye ga ka, a si ye ga ka. To, hano din cine no iri ga hin ga du iri indépendance cincimo. A lokacin za mu sami indépendance ta kirki. Da haka dole 'yan Niger sai mun haɗa kanmu. Kuma a cikin révolution me yake ba ku cin nasara? Haɗin kai. Kenan kar mu yarda, iri ma si yarda boro fooyaŋ ma ka ga daŋ iri se akiida fo, iri ma care fay-fay. Da iri care fay-fay kulu, to wallahi iri ennemi wo, ngey no ga du nasara iri boŋ ga. Su ne za su samu nasara saman mu. Kenan mu gane, ƙasar mu, mu Nigériens musulmi ne kaso 99 bisa kan 100. Kuma da musulmin da Kirista na Niger, dukkan mu 'yan Niger ne, da wanda ma bai da addini ɗan Niger ne. Mu haɗa kanmu, ƙasa ta haɗa mu, ƙasar wannan tamu sai ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya. Kai Kirista za ka yi addini da kyau, kai musulmi za ka yi addininka da kyau, kai wanda za ka je duk abin da za ka je, ka je ka yi, amma ƙasar ka ce, ka yi kishin ƙasarka. Wannan shine kiran shugaban ƙasa, shine kiranmu na kowane lokaci. To da haka haɗin kai iya da muhimmanci a cikin révolution. Haɗin kai iya da kyau. Kar ku yarda waɗansu pour des raisons politiques su zo su yi manipuler kin waɗansu, su sa musu waɗansu ababe don su kawo rabuwar kai. Kamar yadda shugaban ƙasa ce, Turawan nan ai kullum abin da suke amfani da shi tsakaninmu ne suke kawowa. Da suka zo mulkin mallaka ai haka suka yi, diviser pour mieux régner, divide to conquer, i ma care fay-fay, a rarraba kanku. A lokacin nan sai a aiwatar abin da ake so. To a Niger famille ɗaya tak ce. Duk wani gida na Niger ba wata ƙabila da babu. To kuma harshe ba ƙabila ba ne. Kuma duka ƙasa da take so ta samu incin kanta, to dole sai ta samu harshe wanda shine harshen ƙasarta. Daga an ji an san ƙasa ce mai cin incin kanta. Ba za a ce a daga ka je ka Faransa za a ce a wannan kai colonie française ne shi. Donc kenan déjà daga ka je ka wannan za a ce wannan ai Faranshi, renon Faranshi ne. To shi yasa kullum mu kiran da muke yau ni ta Tawa ko Nations Unies, in shugabanninmu za su tahi, na Mali ya yi Bambaranci, na Burkina Ibrahim Traoré in ya tahi ya je Mooré, namu shugaban ƙasa in ya je, ya je Hausa.
Duka sauran ƙasashe ba da yaran su ba suke yi? Laraba ba da yaran su ba suke, ba su iya ba Faransai ne ko ba su iya Angile ba? Abdulmajid Tebboune, shugaban ƙasa Algeria, ya iya Faransai, amma Larabci yake yi. In kuka je yanzu, Putin ya iya Angile, amma in ya tafi Putin, Rashanci yake yi. Rasha ai suna da harshe, harashina gare su da yawa, amma suka zaɓi guda. Horon shi haka, Le Breton da wani wani ne, duka akwai su har yanzu horon shi. Ba wani harshe kuma da zai ɓace a cikin ƙasar mu. Ba wani harshe da aka ce za a shahi. To kuma mun ce révolution muke yi ko refondation. To har si on ne peut pas être d'accord sur notre propre langue, to wace irin révolution mutane za su iya yi? Kenan mu iya gane wannan, mu ci gaba da sensibiliser ke yan uwa. To shugaban kasa ya yi raskwana na ci gaba da aka samu. Ya ce yanzu wanda suke tambayar ci gaba, ci gaba a game da kaza, ya ka fanni na énergie. Ya ce fannin énergie in aka ɗauka, ya ce électricité da sauransu, da Najeriya take ba mu électricité. Kuma Najeriya bisa kan yarjejeniya aka yi tun zamanin da aka zo zamanin independence, tun wajen zamanin su Sardauna aka yi maganar wannan aka kare. Da aka yi magana aka ce to gashi Niger ƴan uwanmu ne, babu wani abu, tunda ruwan daga Niger yake fitowa, Fleuve Niger shine yake tafiya har Niger Delta kinan da kuka gani. To suka ce to in Niger ta ce za ta yi dam, kenan mu za mu rasa. To amma kenan da mu da Niger ɗaya ne, aka ce a yi dam kin a Najeriya, kenan shi sai a raba. Babu zancen wani zancen a biya lokacin da aka yi zamanin Sardauna. Daga baya da siyasa ta zo da saura, sai aka koma aka ce sai Niger ta riƙa biya. Yanda shugaban kasa ya faɗi, ya ce to muna biyan su wajen kusan, gashi da suna, miliyan 7 na dola a wata, kusan 3 miliyar, kusan 3 billion muke biyan su na sefa every month, kowane wata abin da Niger take biya na wuta. Amma aka zo aka yi juyin mulki, Macron sai ya ce ma Tinubu, ya ce ka cire musu wuta. Tinubu iya karkarwa, ya ce yes sir, yes sir, ya tai kawai cire. Ta abin da ya faru kenan. Aka sa takunkumi, kusan shekara guda muka cikin takunkumi, babu magani, babu abin da ke shigowa, babu wuta. Haka muka rayu. Kuma hal a yanzu wannan embargo kin, wannan takunkumi, hal yanzu akwai sauransu a Niger. Mutane ne ba su sani ba, amma mu mun sani. Akwai ababe da dama a yanzu hakan ga da aka danne mu. Akwai ababe da dama, makamai ma da in mun saya sai a ce ba za a kama ba su, a danne su a wani guri, dan saboda wai 'yan ta'adda su ci galaba a gare mu. To amma Allah iya tare da mu saboda addu'o'in da muke yi, saboda addu'o'in da muka dage da su, malaman mu suka dage da addu'o'i, magabatan mu suka dage da addu'o'i. Ku diba, babu wani gwamnati da aka yi a Nijar a tarihi wanda magabata suka ba addini kima da muhimmanci kamar wannan gwamnati na CNSP. Ku diba ku ga masallatai, masallatai duk in kuka tafi kowace Juma'a, sojoji su ne za ku gani a gaba suna addu'a bayan Allah da tabji a hannunsu, sun kama Allah. To duk wanda ya riƙe Allah bai kumya, bai kaskanta. Mu san da haka nan. Can Tura sun sa harka ku cakuɗa addini da siyasa ƙauyanci ne. To shine abin da ya maida mu baya. Amma za mu yi addini ba irin na Laraba ba. Kuma Ƙur'anin gata nan, addinin wannan duka in ka diba Ƙur'ani akwai shi. Ba sai an kai ka wata jami'a ta Laraba an yi indoctrination ka. Allah saka ma da Ibrahim Traore da alkhairi. Zancen da ni Alhaji Bubakar nake nan kusan shekara 7 nake tara tsini kadai a game da shi. Da yawa waɗansu ma suka ce na zama ɗan ƙalaƙato, na zama ɗan tatsini, na zama ɗan Shi'a, na zama ɗan wane ne. Amma saboda mu bincike muke kuma nazari muke, duk abin da zai taimaki al'ummar mu shine muke yi, shi muke yi. To 'yan ƙasashen mu ba su gane ba, amma Ibrahim Traore, Allah saka mishi da alkhairi, ya gane. Ba yau ba na ce même révolution da ake ta, même sur le plan religieux en Afrique, c'est mieux. A can da ba muna da Usman Dan Fodiyo da ya zo ya kawo duka ya jaddada. Ai a can kafin Usman Dan Fodiyo zo ma, ai dama akwai addini a Afirka. Wa ya koya ma Usman Dan Fodiyo? Wa ya karantar da shi? Malam Jibril. Malam Jibril dan ina ne? Dan Niger ne, dan Agadas ne. Niger ta san addinin Musulunci ba yau ba, kamar yadda shugaban kasa ya faɗi. Kawo ba yau ba Niger ta san addini, ba yau ba. Tun le sixième califat, depuis le temps des Ottomans, les Ottomans étaient venus jusqu'à Agadez. Hal Agadez wannan Empire Ottoman suka zo daga Algeria suka shigo nan. To dan Afirka wata ran tarihin bai karanta. Me yasa shugaban kasa ba tarihi muhimmanci? Saboda kullum in ka karanta tarihin kuma ka yi amfani da shi don ka sauya yanayin rayuwarka ko ta al'ummarka. To kaɗan ne daga cikin al'ummar mu yanzu, musamman namu na Nijar kin wannan, wanda suka yi boko, kaɗan ne zaka samu a cikinsu.
To an zo bisa kan énergie, mu dawo. Shugaban ƙasa ce barrage wannan gashi da suna duka wa'insu suna a wannan yaya har yanzu barrage de Kandadji ba tun zamanin Kountché ake zancen shi ba? Wa ya aiwatar da shi tun wannan lokacin? To amma tun lokacin wannan wa duka abin da muke samu ne da na Najeriya, duka Najeriya ko 400 et quelques mégawatt ne in na riƙe, kamar gashi da suna alƙalman. Don haka to a yanzu shugaban ƙasa ce da suka zo a cikin shekarun wannan a ɗauka guda biyu, tunda a hudda shekara guda ƙarƙashin embargo muke, muna bisa kan tsari na duk abin da komi bai shiga Nijar. Rien ne marche. Turan nan horon shi ta matse komai, ta ce kal a ɗaga mu mu mara, dole sai mun dawo bisa kan abin da horon shi take so. Muka ce to mun kwammace mu mutu da yunwa horon shi da ki dawo a yanzu. Ba yanda za a yi ki dawo, sai dai in bisa kan gawal 'yan Nijar horon shi za ta yi tahiya a yanzu insha Allah. Wanda suke tsammani ba haka ba ne, wallahi ku farka daga barci tun da wuri. Muna gaya muku wannan tahiya insha Allah rabbi ta tahi kenan fa da ikon Allah. Allah muka ce kuma shi muke riƙewa. Wallahu galibun ala amrihi walakinna akasaran nasu la ya'lamun. Haka muka faɗi mu, muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ha, dan haka 'yan Nijar, ina ƙara jinjina muku saboda ƙaunar da kuke ma shugaban ƙasa, da ku da kanku kun tausaya, kun san shugaban ƙasa in ya fito gaskiya ce ke gaya muku, babu wani kwana-kwana, gaskiya ce. Wanda ke faɗin gaskiya wataran zaka ga iya magana zaka ji ciwo. Saboda mi? Saboda yanda wataran kuke ga muna zahi, saboda jahilcin da ya ji katutu ga cikin mutanenmu, al'ummar mu, da rashin sanin ciwon kai. Wani guraren in ka ga mutane suna magana da sunan sun yi boko, sun yi wani, sai ka yi kwalla, ina kwalla a ce waɗannan iri irin wannan a can baya wasu aka kama gabata na Nijar. To a tsarin wannan nasu yanzu a tahiyar wannan shekara 2, shugaban ƙasa ya ce sun samu wajen kusan yanzu 218 megawatt, kamar megawatt kusan 218. An yi tuni 100 kin, yanzu 118 kin déjà aikace aikacen shi da komi iya bisa kan hanya. Sauran kaya ce suna bisa kan ruwa, wa'ansu ba su iso ba, wa'ansu an fara, duka ya ba da raskwana. Wani shugaban ƙasa ne a Nijar, ku gaya mini, da ya saba tun da aka yi Nijar ya huto ya gaya ma 'yan ƙasa dalla dalla, ga abin da muke ciki, ga abin da muke ciki a bisa kan fanni kaza, ga abin da muke ciki a bisa kan fanni kaza, ya ma 'yan ƙasa bayani? To wayancan babu abin da za su gaya muku, sai kawai an zo 18 Décembre a zo a muku message à la nation, shikenan. In ya so an ɗauki jirgi pi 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 pi, ka sunaye aka sa musu, suna zuwa taron Turawa, kawai su zo suna dariya, sun sa veste, ana ɗaukan su hoto da su da Turawa. To wannan su ne fa 'yan demokradiyya, wayanda kawai ga su nan rutu rutu rutu, Turawa sun ɗauke su kamar kawai dabbobi, haka suke yawo da su. To su ma a su Alhaji Bubakar, ya za su yi tahiya da irin waɗannan? Ya zan yi tahiya ni da nake da vision pour le Niger, ni da nake da idéologie wadda nake nema 'yan Niger su fita daga kaskanci? Kamar daga sama kawai aka aiko Général d'armée Abdulrahman Tiani, muka ce to ga wanda ya kamata mu tashi mu kama. Radda aka yi juyin mulkin nan, lokacin da shugaban ƙasa huto ya magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, zuciyata ta amince da shi, nace to ga wanda za a iya tashi a kama. Amma wallahi 'yan siyasa da yawa, ina rantse muku da Allah, sun san ni, akwai diya na san su cikin gima-giman na Nijar kin. Akwai wanda sun kusance ni na mu yi tahiya, na ce a'a, tunda ni ba dan kuɗi zan bi ka ba. In ban yarda da kai ba, ban amince da kai ba, ban amince da aƙidar ka ba, wallahi duk ka bani wannan montagne na Uhudu na zinariya, Allah ban binka, tun daga ban Allah za a masa tambaya. To wannan shugaban ƙasa na yarda da aƙidar shi ne, da gaskiyar shi, da tsoron Allah shi, da tausayin al'ummar shi, da kankan da kai da gare shi. Shugaban ƙasa mutum ne mai kankan da kai, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai san al'umma, mutum ne wanda ya san ya kamata. Babu wani kwana-kwana, ba wani ƙarya. To duk yawancin 'yan siyasa maƙaryata ne, masu renin wayo ne, masu rena mutane ne. To in kana neman mutum humble, in ka zo ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tiani, kuma ni da nake faɗin wannan c'est en connaissance de cause. Mutum ne wanda iya tausayin mutane, iya tausayin al'umma shi, iya son ƙasar wannan, iya kwana da ita, iya tashi da ita. Babu wani abu da zaka gani wanda irin wancan wanda suka rena ma al'umma su, irin su o'o da aka hambare, suka ce kawai Yamai ce birni, suka ce sauran duk ƙauye ne, dan haka ya za su yi su je su yi wani titi? To wannan route nationale ki wannan RNN kin nan, tun indépendance da aka ita ce, ba abin da aka sake. Mulki nawa ya huce, me suka yi? To yanzu kuna gani a tsawon shekarar wannan guda 2 kacal, yanzu sun yi rabin abin da aka yi a shekara 65 a Nijar.
A bisa kan fanni na harkar énergie, abin da ya shahi ko wuta, kuna gani 218 mégawatt, shi kuma ku diba comparé à 400 et quelques mégawatts, 420 ou 430 mégawatts, duka pendant 65 ans, a tsawon shekara 65 tunda aka ba mu indépendance zuwa yanzu, ko a ɗauka 65, 66, ko yanzu 2026 muke, to 1960 aka ba mu indépendance, kusan shekara 66 da aka ba mu indépendance, duka duka abin da kenan magabatan nan ba su gusa ba d'un centimètre a game da abin da ya shahi énergie. Ina duk masanan na Niger? Ina waɗanda suka yi bokon na Niger? Ina les penseurs na Niger? Ina les, gashi da suna, les idéologistes da wani wane ne kaza kaza? Ina, où sont les intellectuels nigériens? Sai a ce ah, c'est les militaires, c'est les militaires. To ces militaires là, ils ont plus une formation politique que beaucoup de ces soi-disant politiciens ou bien intellectuels au Niger. Gashi par les actes qu'ils sont en train de poser. 'Yan siyasa ba na san su bane wannan. Ina za su samu wani courage su ko da rabin rabin ka ba su shekara 60, 80, Allah, irin wanda aka hambare ba za su iya bayin abin da CNSP kai shekara 2. Wanda nake maganar da su sun sani. Tau Nijar ke ai mun santa, ai mun santa. Don haka jinjina ga CNSP, jinjina ga shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Ya ce ma dan jarida, kai kana tambaya a kaza, to ya ake kaza, ka tambaya daga ina muka fito tukun. Kuma ku tambaya yanzu menene yanzu abin da za a perspective na gaba, menene za a yi? Haka ne. Yanzu wannan abin da ake kama har-hare, menene yanzu mataki da za a ɗauka? Matakai tuni CNSP sun ɗauka, kuma matakai tuni shugaban kasa, ko wannan appel da aka yi na mobilisation générale da muke ci gaba da sensibiliser mutane. Miye mobilisation générale kin? Mobilisation générale kin za a sa ta en pratique yanzu, bisa kan yanzu duka za a fara créer kin waɗannan les brigades de veille citoyennes, saboda wannan ta'addancin zai taimaka a rage su. Za a yi former mutane waɗanda za a yi musu license da komai, a ba su formation irin na soja ko wani mi, a je a sa ko tsahin soja da za a yi recruter, kamar yadda ministre de la défense lokacin da ya magana. Kuma ina gida duka aka yi interview kin nan nasu na ministre kin nan, j'étais pas présent, sai da na dawo ne duka na bibiya. Yanzu nake bibiyar saura sannu sannu, saboda ni kaina abubuwa sun yi yawa. Kullum muka tashi doléances ne na mutane. Kuma me yasa? Saboda mutanen sun san gwamnati ce mai shurara, sun san shugaban kasa iya shurara, iya jin abin da 'yan ƙasar shi suke hudi, iya tausayin 'yan ƙasar shi. Ni kaina in na tashi da sahi, wallahi wataran in na gaya muku irin message kin da nake samu, ko ni kaina sai kun tausaya mini. To ina wa shugaban kasa? Ina wa shugaban kasa? To amma 'yan ƙasar mu sun san mutane na Allah, sun san masu so a yi gaskiya, sun san shugaban kasa iya so a yi gaskiya. Kuma mu da suke kusantar mu sun san muna shuraren su, ba mu walakanta wani, ba ma kaskanta wani. To haka muke son 'yan Nijar su so 'yan Nijar, 'yan Nijar su haɗa kai. Wannan saƙon da muke ba da, kuma duk wanda ya mu'amala da mu zai ce haka take abin da muke faɗin nan. Amma za wanda yake arrogant ne, mai girman kai, tahiyar mu ba za ta je ba da shi. Duk mai girman kai, manahuki, makareci, a rayuwata ni ba mu iya zama da kai. Mai girman kai, girman kai haramun ne. Ciyaki, girman kai haramun ne. Ka kaskanta kanka, Allah sai ya ɗaukaka ka. Ka ɗaga kanka, Allah sai ya dammara ka, ya kaskanta ka kuma. Wannan faɗa ce ta Allah. Duk mai girman kai bai kare lafiya. Kamar da al'amarinka ka sassauta shi. To me ya sa mu girman kai da yawa? L'école occidentale. Wannan école da aka yi ta kama mutane da yawa girman kai ta sa musu. Daga wanda ya boko, daga ka kare wani bokon ka ka zo, to ka rena kowa, ba ka ganin kan kowa da gashi. Daga an fara baka wannan dénomination kin, an fara ce maka title, prof, doc, waye, to ka rena kowa, ko minista ko DG ko waye. Daga ka samu wani matsayi, ka rena mutane. To wannan sai mu combattre kin wannan a Niger. Mu gane 'yan Niger kowa in kaga dan uwanka. Na zama da 'yan Turki a nan Amurka, a gidana har tuwo suke zuwa su muni. Sun zo inda nake aiki, suka zo a ba su training 2008, ina tuna lokacin da Obama ya hau iko. Na zama da 'yan Turki, na ga yadda suke son juna, na ga 'yan Iran yadda suke son juna. To wannan patriotism kenan, ɗan ƙasa ya so ɗan ƙasa. Kuma ba région kinsu guda ba, amma duk inda suke a haɗe suke, duk inda suke tare suke tahiya. In 'yan India haka suke, 'yan India in suka zo nan gas station za su gama su je su ɗauka. 'Yan China haka suke, restaurant da ababe. Amma 'yan Afirka kawai za ka gansu ga sanan kamar tumaki ko ina. To haka a nan Amurka diaspora ba su da amfani ga al'umma su, a gidan ba su da amfani. Menene wannan abin ne? Ina ga wanda Ibrahim Traore ya ce abin da aka yi ta sama ko baƙaƙe suka ci. Shugabanninmu ina ga wata allura suka daka musu a can kawai ta wawanta musu ƙwallo, ta yi empoisonner kin esprit kin su.
Ko wannan rencontre kin da suke zuwa wajen su Macron, Élysée, a dan jefa musu wani abu, masu shan champagne a zuba musu wani abu a ciki, masu cin abinci a watsa musu wani dan wannan, shikenan ƙwallo ta daƙile, su riƙa wani réflexion. In kaga wani ya ce maka intellectuel ne, iya réflexion kawai wanda yake dan kauye ne ma ai sai mishi dariya. Amma kawai dan iya turanci a ce a sai yan intellectuel, tunda wani suna shirme, suna comparer, suna confondre kin intellectualisme donc avec donc le fait de parler beau français, waye kaza kaza, il parle beau wannan beau français, ya iya faranshi, ya iya waye, sai yan intellectuel. To kullum muna waye ma mutane kai, inda muna da intellectuel diya a Niger, ƙasar mu za ta zama haka? Ces intellectuels là, qu'est-ce qu'ils ont créé au Niger? Me suka yi? To kun gani kenan, wannan shine tsari yanzu na wannan refondation, waɗanda 'yan ƙasa masu vision, masu patriotism, masu aiki da amana da gaskiya, su suke gina ƙasa. Ba diplôme, diplôme shi kaɗai bai gina ƙasa. Kishin ƙasa, riƙon amana, tausayin al'umma, aikin da aka baka ka yi shi da amana, abin da aka saka ka yi shi, kai ɗan dako ne na 'yan ƙasa. Riƙe amana, taimaka ma 'yan ƙasa, ka riƙa kawo idées rénovatrices wanda za su sa ƙasa ka ci gaba. Haka su Gandhi ba su yi dogon karatu ba, ba su samu professorat ba, ils ont changé donc leur pays. Haka su Mao ba su je suka yi université ba, suka samu da diplôme de professorat, doctorat, ils ont changé la Chine. Ha, haka dukansu les réformateurs là suka yi. Ba wanda suka je suka yi wani jami'a ba ne, suka yi wani abubuwa suka sake ƙasashen su. Donc c'est comme ça. To tsarin Turai na Faranshi musamman haka ya kawo, ya sa ma 'yan Afirka aka musamman renon Faranshi, ya sa musu girman kai. Yanzu sai ga mutum ya diploma, shi ba zai ba aiki sai aikin gwamnati, ba zai je bai noma, ba zai je bai aiki na sana'a, ba zai je bai. Yanzu in yayi wannan, gashi da suna mechanical engineer ne, ya je ya gyaran mota, ya tafi garage, ya ce haba, ni ina digiri na mechanical engineer, zan je garage? To kai da kai mechanical engineer, me ka je dan ka gyara? Ba dan ka gyara motoci ba ne? To ka je daga nan ka je ka yi usine, daga nan haku iya créer kin mota. To mu duka wannan des ingénieurs de bureau. Ah, ni engineer ne, am engineer. Engineer for what? Ba ku créer komai. To haka ne mutanen mu suke. Tau da haka shugaban kasa ya raskwana a game da ya ce énergie. Kun gani sur le plan énergétique, yanzu gashi irin ababe, les grands projets, les méga projets da gare mu tare da Algeria, waɗanda duka waɗansu tuni an fara su. Ya le port sec da za a yi na Agades, ya abin ne gashi da suna wannan le gazoduc transsaharien là, kuma avec wannan da aka buɗe 40 mégawatt, Algeria ta zo da kanta saboda dangantakan mu ta yi kyau, suka zo suka buɗe. Ina Niamey aka buɗe ta. A tau coopération nigéro-algérienne aka zo aka buɗe ta. Kuma da can baya muka ba da shawara na a tafi Algeria, waɗansu suka yi a saman mu, muka ce mu vision gare mu, kuma siyasar mun san yadda ake tafiya da siyasa ta duniya. Eh, dan haka in muka gaya muku abubuwa kawai ba wai da ka ba ne kawai za mu gaya muku, sai en connaissance de cause. Kuma ni duk abin da zai sa Nijar ta ci gaba shine nake so. Ko da diya za su yi can, ni zan ce ga abin da nake gani shine daidai. Ta kuma alhamdulillah magabatan mu suna ɗaukan shawarwarin mu, saboda mun yi ta ba da a can baya, an ga tasiri, kuma an san abin da muke hwaɗi sai mun yi bincike. Akwai ababen da muka sani a yanar gizo ba za mu zo mu haɗi muku ba. Akwai ababe a dunkule za mu ba ku su, ko ba haka ba? Sai zuwa gaba lokacin a fasa muku, sai a fasa muku in ya dace, lokacin da ƙwallo ku za ta ɗauka. To da haka wannan shine. Allah saka ma shugaban ƙasa da alkhairi. Ga abu sakan fanni na sassauƙi na rayuwa, ci maka shugaban ƙasa ya ba da misali. Da nawa kuke sayan buhun shinkafa? Wajen 22 mille ake sayan shi. Yanzu sous le programme na grande irrigation na shugaban ƙasa, shinkafa yau a kasuwanni akwai inda ake saida jika 8. Ga wannan kanwata, Allah saka mata da alkhairi, Hajiya Maryam Sarkin Abzin, kasuwanni kasuwanni take bi, baiwar Allah nan, ita ma tana jajircewa, tana taimakawa. Kowa bisa kan fannin da ka kware ka je ka taimaka, haka ake son dan Nijar. Ba ka je da surutu ba da baki, sai critique, sai kawai ridicule, sai wani wane ne. Wannan sai wannan gwamnati ce ta refondation kenan. Gwamnatin refondation sai da refondateur ake yin ta, sai da actionnaire, pas de réactionnaire, sai masu aiki. Kana da ilimi, huto ka gwada mushi. Injiniya ne kai, huto ka contribution kinka. Professor ne en science politique, zo kai fashin baki en français ou bien en Hausa, géopolitique mondiale, ka kawo ta a faifaya, ce kai injiniya, ko a ce kai prof doc. Haka muke so. Amma kalkaje diplôme kai ya muku tasiri a yanzu. Duk wanda ke da diplôme a Niger, ka huto ka yi exposé kin savoir kinka, 'yan ƙasa su karu. Yawwa, gashi masani ai bai boyuwa ko in ka zo kana baza ilimi, za ka yada ka ba al'umma.
To haka ne, don haka ga wanda suke ci gaba da abubuwan da suke yi, waɗansu bisa kan fannin su na rayuwarsu. Wayannan kaɗai 'yan Libyan ba su yi karatu ba, amma suna son ƙasarsu, suna kishin ƙasarsu, sun yi diya daga cikin wayannan soi-disant intellectuel. Wayannan 'yan Libyan dai suna kare ƙasarsu, suna kare kimar ƙasarsu. In an taɓa shugaban ƙasa suna jin ciwo, in an taɓa ƙasarsu suna jin ciwo, za su mai da murtani. Allah saka muku da alkhairi 'yan Libya, matasanmu. Amma a bar zagi, tunda akwai wanda gaskiya suna zagi na fitar hankali, a daina, musulmi kuke, a bar ashariya. Amma kar ku yarda a taka ƙasar ku, wannan gaskiya ce. Taw, Allah ya sa mu dace. Dan haka Allah ya saka ma da shugaban ƙasa da alkhairi. Yanzu gashi sauƙin rayuwa a bisa kan vision kin shugaban ƙasa. Na farko, ba za a yi révolution sai ciki ya ƙoshi. Yanzu abin da mataki na fara da shugaban ƙasa zo, sauƙin rayuwa, abinci, ku je ku diba kasuwanninmu. Yayi encourager 'yan Niger su tashi ga aikin noma na rani. Yanzu ya ce kai zuwa gaba duka shekara 12 sur 12 sai an yi noma a Niger. Daga damuna ta ƙare, muna da nappe phréatique, wannan ruwa muna da shi en profondeur har kusan 1200 km. Yanda shugaban ƙasa duka binciken da aka je, kuma wannan bincike ne, duka c'est des recherches géologiques duka aka yi, les géologues sun yi duka, an diba an gani nappe phréatique da gare mu da irin arzikin da gare mu na ruwa kaɗai, eau douce a ban ƙasa. Ruwa kawai wannan shi kaɗai babban arziki ne, saboda hasashe sun nuna duniya za ta zo ruwa ya kusa karewa. Shi yasa Laraba nan suke neman su sayi hilaye a gari ruwan. Ba sun sa ba wani lokaci haddi faska suka ce a saida musu hili, ina ga zamanin Tanja ne, Tanja ya kore su, ko ba haka ba? To wannan shine Tanja. Me yasa al'umma suka so shi? Il a développé le monde rural. Bai tsaya ɓata lokacin shi ba da wani dogon turanci da aiki, kawai Tanja ya shiga. Ya tsaya ya bi irin wannan na 'yan siyasar wa'annan. Me yasa al'umma suke son Tanja? Tanja communiquer ke en langue, 'yan ƙasa suke son shi. Saboda haka a yau 'yan ƙasa suke son Général d'armée Abdourahamane Tiani, ba dan wannan da za a zo a yi interview en français ba ne, a'a, wallahi inda en français ne kaɗai ake yi, ba da Hausan nan ba ake yi, billahi lazi ba zai kasance kamar irin yanda yanzu 'yan ƙasa suka karɓi shugaban ƙasa, taryan da aka yi. 'Yan ƙasa duk saƙon shi kullum in yayi iya kai musu, saboda da yaren su yake yi. Daga nan ma sai ku gane ku 'yan takarda me yasa Tanja 'yan ƙasa suke son shi. Da Hausa yake zawa, kwado kwado yake musu, gana ka ganawa, babu wani mai harshe na ne. Sai na Faranshi za ce mini intellectuel ne. Kai yanzu fashin bakin da nake, ka san intellectuel ne, ba sai na maka Faranshi ba, ka san akwai ilimin, an karanta shi la fakara. Ko ina ka je kai karatu, ka san akwai ilimin, akwai nazarin. To sai na je na yi shi da Faransai ne za a ce mini intellectuel? Yanda nasaru suka sa muku a kwakwalenku, ku rena harshen ku, ku rena addinin ku, ku rena al'adar ku, ku rena komi naku. To shugaban ƙasa mutum ne mai riko da a wannan al'adar shi da culture kin shi. Duk wanda ya san shi ya san mutum ne wanda ke kimanta culture kin shi, kuma mutum ne wanda ya san daga ina ya fito. Mutum ne wanda ba iya chercher ba ne yayi imiter kin Turawa. Duk wanda kaga révolutionnaire, kai binciki rayuwar shi can baya, tun mutum ya taso iya matashi da haka ya tashi. Ba rana guda ake zama irin su Général d'armée Abdourahamane Tiani ba. Ba rana guda ake zama gima-gima 'yan gwagwarmaya irin su Alhaji Bubakar Musa Garba. Wanda ba su sani ba su je su tambaya a baya. Sai ka sha wuya, sai an tsane ka. Ko a nan Amurkan diya ba haka ba ne muke sha da su fafutukal. Kar ku ɗauka a Nijar, a nan nan kin sun yi bani wahala. Kuma mu muke zuwa in an ɗarme su, in an yi wani mu je mu kunto su. 'Yan takardar da 'yan intellectual kin da waye, daga an ɗarme an yi wani mai 'yan immigration sun caɓe wani da wani, za a ce a je a nemi wani. Mu ne za mu zo kuma mu ma nasarin turanci a sake su. To ka gani? Tawo, Allah ka sa mu dace. Da haka Allah kama mu. Mu dai inda muke al'umma muke so mu taimaka ma. To haka shugaban ƙasa. To yanzu shugaban ƙasa ya ba da raskwana, ya ce ga achievement kin da muka yi, ga progress kin da muka samu a cikin Niger. Wannan shine za ku tambaya. Kuma ta'addancin wannan, insha Allah za mu zo ƙarshen shi, amma tahiya ce doguwa. Ku gane cewa wannan tahiyar dole ne sai 'yan ƙasa sun san da cewa fa ça ne serait pas facile. Abu ne wanda ba su ja za su ce su bari, mu ma ba bari ba za mu. Dan haka kenan 'yan ƙasa kowa tashi kasance sojin ƙasa. Wannan shine abin da ake cewa a tashi mobilisation générale, kuma za a fara kaddamar da ita. Dan lady za a kaddamar da ita, za a nemi matasa waɗanda jajirtattu masu kishin ƙasa, wanda za a sa su duk guraren waɗannan inda muke gani zai kawo matsala. Za mu yi vigilante, amma waɗanda za a yi superviser kinsu daga ministère de la Défense, kamar yanda Général d'armée Salifou Mody ya faɗi, Allah saka mishi da alkhairi.
To wayannan duka jajirtattu ne, sun sai da rayuwarsu. Su Salifou Mody sun sai da rayuwarsu, bayin Allah nan suna iya gwargwadon su. To mu taya su ga addu'a, ka taya ƴan uwanka ga addu'a da kaga suna ƙoƙari. Ga sunan duka, wannan Général Sallo Barmu, duka suna ƙoƙarin su. Kwanan can har cikin daji ya ta yi ba Allah, suna yin sensibilisation. Sojojin nan dukan su yawo suke suna sensibilisation, suna sensibilisation kansu da ƙafarsu, suna son ƙasar, suna masallaci gaba, suna sensibilisation gaba, suna sur le terrain kuma hallo suna sacrifier rayuwarsu. To wani ɗan siyasa ne zai maka wannan? Wani ɗan siyasa ne suke yin wannan? To sojoji, ina jinjina muku kamar yadda kullum ina samun addu'ar sojoji sur le front, suna gaida ni, ni ma ina gaida ku. Suka ce, "Alhaji Bubakar, muna jin daɗi duk lokacin da muke jin kana magana, kana ƙara mu kuzari saman terrain." To ai ni ai babban soji ne ai, ba ƙarami ba, ko ba haka ba? Ku ya kamata can ku ce ma Général d'armée Abdourahamane Tiani a muni galata ni ma. Ko ba haka ba? Taw, Allah sa mu dace. Da haka cikon shekara na wannan anniversaire na cikon shekara 3, sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah da ci gaban da muka samu. Mun gode ma Allah da ya kamu duka wannan, duk abubuwan da ake kamu na hare-hare, Allah yake tsaye da abin, kuma Allah yake tonan asirinsu. Allah zai ci gaba da tonan asirinsu. Ba Macron ba, ko De Gaulle aka taso a yanzu yayi kaɗan. Nijar kin wannan ta yanzu, ƙalƙashin Général d'armée Abdourahamane Tiani da 'yan Nijar yanzu masoya Tiani, waɗanda aka sa musu aƙida, wanda suke jin irin su Alhaji Bubakar, wallahi ko De Gaulle ya dawo a yanzu ba yanda zai yi. Barantana nan kadangarin na Macron, waɗanda suke ba su san ciwon kansu ba, 'yan Nijar kin wannan da suke zuwa suke shirmin su, suna kurce kurcen su, suna wane ne kaza kaza kaza. 'Yan siyasa ba su barkata komai ba, mutanen ku na san su, yaran waɗannan wanda suna da gaskiya. Zamanin Bazoum sun samu kuɗi. Zamanin Bazoum duka an yi ta ba su kuɗaɗe, an yi ta ba su kwangilaye, kwangula kwangila. Za ka ga ɗan ƙaramin yaro an ce maka milliardaire ne, za ka ga an ga waye, ga su nan quelqu'un de gashi nan ba abin da ke aucune contribution da yake ka a cikin société ko wani mi, kawai dan dai iya son wani mabiyin shi ne, ko dan mawaƙin shi ne, ko dan makaɗin shi ne, ko dan gambaran shi ne, kawai zaka ji an ce kaza. Ba wani tsari da suke ka a cikin ƙasa, ba wani ci gaba da suke ka a cikin ƙasa. To wannan ko gwamnatin da muke tahiya da ita a yanzu ƙalƙashin Lamine Zeine, Allah saka mishi da alkhairi da ƙoƙarin da yake, shi ma premier ministre iya ƙoƙari, duk masu ƙoƙari za mu jinjina musu. Donc premier ministre iya ƙoƙari, Allah saka mishi da alkhairi. Gwamnatin duka wannan na shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, kakafkin su suna ƙoƙari. Gashi duka suna raskwana su na shekara. To amma a raskwana na shekara, shawarar da nake badawa, ba kaɗai a Faranshi za a riƙa yi, a riƙa yi da en langue. 'Yan ƙasa ake ma magana, révolution muke yi. A gaya musu gashi ministère kina, in kayi en français kana, sai ka zo kai a Hausa ko kai da Zabarmanci, a gaya ma 'yan ƙasa, su ake ma magana. Manomi kake ma magana, ka gaya mishi. In kai en français, wanda yake wannan les nomades là ba su san abin da kake faɗi ba. Ka musu raskwana dalla dalla da shugaban ƙasa ke yi. A wannan ni gaskiya nake faɗi, mashawarci ne ni ko, to zan gai abin da yake yau yasa 'yan ƙasa suke ganiya duk démarche wannan, dan ana musu da harshen da suke ganiya. 'Yan siyasa can communication kin ba ta zuwa ni, c'est ça la communication. Il faut communiquer, donc avec les moyens que les gens comprennent. Donc wannan shine révolution kin ko refondation kenan. Prochainement les ministres là, duk wanda za su zo su riƙa wannan, in ya kama ka zo ka yi da Hausanka, ba sai ka wai français ba za a ce a ka san domaine kinka, a domaine kinka ka maîtriser shi, kana magana san ka maîtriser shi. To ga raskwana a shekara, ga abin da muka yi, ga abin da muka yi, fanni na kaza na sadarwa, fanni na gashi da suna na médecine, na kiwon lafiya, fanni na infrastructure, fanni na énergie, kaza kaza, abin da aka kwantalo na gold, na zinariya, na kaza, na uranium, ga abin da muka samu, ga shi ga gurbatar kaza, ga kaza, ga waɗanda muke yarjejeniya da su, ga kaza kaza. Yau menene da harshe wannan abun? Tunda mun sa shi a cikin abun mu na refondation, mu fara kaddamar da shi. Wannan shawara ta ce. To Allah ka samu dace. Dan haka wannan la révolution, la refondation est en marche. Donc kenan kowa, on n'a qu'à serrer nos ceintures kawai. Déjà shugaban ƙasa ya ba da coup d'envoi, kun ga ya buga tambari ko? Ai an gwado tambari ko? Shugaban ƙasa ya buga tambari. To mu kuma za mu yi riƙa faɗakar da mutane, mu ce ga hanyar da za a bi, ga shawarar mu, ga abin da muke gani. Voilà. To Allah ka sa mu dace. Dan haka shugaban ƙasa, bawan Allah, ya huto ya sabke hakkin da aka ɗora mishi. 'Yan ƙasa kuma kullum suna taya shi addu'a. Babu kwana-kwana, ya gaya ma 'yan ƙasa ga Ci gaban da aka samu kuma ga ƙalubalen da ke gaban mu. Kuma ƙasar mu tana son addu'a, ƙasar mu tana cikin yaƙi. Ku gane, yaƙin nan ba a ma fara shi ba, yanda Alhaji Bubakar yake gaya muku kullum, wallahi ba a fara ba. Yanzu kun ga abubuwan da suke faruwa yanzu a cikin ƙasashen mu, ga ababe iri-iri da muke gani. Yanzu gashi shekaran jiya wannan mahaukacin na ƙasar mu an fara rumeur, maganganu maganganu irin na su irin wannan mahaukacin, in ya kai ga kunnen shi ba san abin da zai kai ba. Kamar yadda a lokacin ne na Najeriya na ce 'yan Najeriya, to ku tashi, wani matakai za ku ɗauka in an ji abu? Ba tsaya ba za a yi aji ana ta wani fashin baki na a'a, miye mataki in hal hakan ta kasance? In ma bata kasance ba, kaka za mu yi yanzu? Tunda an fara jin rumeur ana cewa a kaza kaza, Trump iya da ambition kin ya je yayi frappe kin Mali ko nimi. Bon, duka dai ababe maganganu ne. Na ce muku jusqu'à présent donc je n'ai pas entendu ça donc de la bouche des officiels américains, waɗanda suke gwamnati na Amurka. Muna nan Amurka kuma muna bibiyar su, mun sa musu ido. Ba an yi maganganun da akwai wata ONG ta Wisconsin, ita fara kama maganganun. Su ne kuma suka je suka yi wannan maganganun har aka samu wani mashawarcin Trump, shine wanda ake ce ma Sebastian Gorka. Sebastian Gorka National Security Council ne, Senior Director of Counter Terrorism. Kenan shine 'yan wannan ONG kin na Wisconsin wanda suke kama cikin Sahel, 'yan leƙen asiri, kamar ONG kin. Ai dama mun gaya muku, ai 'yan leƙen asiri ne da yawa daga cikin waɗanda duka aka muka kora daga Niger. Mutane ne waɗanda suke zawa don su saci duka waɗansu abubuwa na sirri na ƙasa, kamar yadda a Burkina ma ai an kama iri-irinsu. To wannan shine. Don to wannan Sebastian ana ce mai Seb Gorka. Seb Gorka kin National Security ne Council, kama a ce conseiller ne en matière sécuritaire na Trump, tunda nan gama président iya da conseiller en communication, conseiller en matière sécuritaire, conseiller en matière géopolitique, conseiller en matière stratégique da sauransu dai. Duka akwai su kenan. To su ne cabinet kin shi kenan. Yawanci su ne za su zo in abu kan communication ne su ce mishi to kaza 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 muke gani a bisa kan kaza kaza. In a bisa kan security ne su ce a mun samu wani labari kaza kaza kaza. Kamar suna briefing, suna ma président briefing, suna mishi raskwana. Kowace sahiya suna iya su je su ma président raskwana, ga abin da muke gani, ga abin da muka ji, ga abin da muka ji. In na communication ne, abin da aka ji bisa kan fannin siyasa ne, bisa kan fannin ma na tsaro ne, bisa kan fannin na kaza ne. Tunda kamar da nace mu communication a buɗe take. To anan Trump iya da national security kin shi, shi ma wannan iya da gashi nan communication advisor kin shi kwa. Kenan wanda yake bashi conseil en matière de communication. To shi wannan abin ne kin nan Seb Gorka kin, shi en matière sécuritaire ne yake ba Trump shawara. Iya cikin wanda suka umarci Trump ya je ya kai ya afka ma kamar irin ƙasashen waɗannan da ya afka ma, kamar su Najeriya, su wani waye. To yanzu ma shi ne ya zo ya ɗan raɗa mishi, ya fara raɗa-raɗa a kunne, an fara ji dai maganganun daga bakin shi na cewa to voilà, don ka ana yiwa a je a kai ma a wannan Alka'ida hari da JNIM, shine suka faɗi Nasaratul Islam ko menene wal Jihad da sauransu. Duka sun an rubuto a Washington Post ta rubuto, kuma akwai wanga gashi da suna, akwai dai jaridu da dama a nan Amurka wanda sun rawaito waɗannan labarai. To Trump, kamar yadda na ce muku, mutum ne impredictable, mutum ne wanda kuli-kuli ne mai gaba dubu. Yau da safe iya cewa abu, gobe da safe kuma ya saki ya ce "I change my mind." Ya iya hudin wani abu yanzu kuma a jima ce a an sake maganar. To haka ai ta yi na Venezuela, zai kai musu hari, ba zai kai musu ba, da sunan narco traffic wane ne. To dama ai kirkirowa abu za su yi dan su je su kaya mutsi a cikin ƙasashe. Kuma menene? Saboda Rasha ne suke yin shi. Kamar yanzu yaƙi ne suke ma Rasha kenan. Duk inda Rasha take za su yi ƙoƙari su ga waɗannan ƙasashe aliyakin Rasha sun kai musu hargitsi. Kenan dole sai mun tashi tsaye, ba za mu ɗauki abin bane da wasa. Kamar yadda shugaban ƙasa ce mu wannan takaddama da mu da su tana nan, ya ce makiyan wani namu suna nan. Yanzu gashi 'yan ta'addan wannan, kun ga irin kuɗaɗen da ake basu. Yanzu shugaban ƙasa ce hal wani kuɗi da aka ɗauko daga banki, Banque Centrale wadda take ta Senegal na gashi da suna, aka ɗauko su, aka ɗauko wannan kuɗin don a kai ma 'yan ta'adda a cikin container. Aka kwaso kuɗi aka zo wata ƙasa wadda shugaban ƙasa bai ambaci sunan ƙasar ba. Haka ne kuma. Don kenan voilà, ya ce wannan dai kuɗin daga ƙarshe dai aka ce Cote d'Ivoire za a kai su. Daga nan menene? Su ne kuɗin na aka yi utiliser, aka sayi motuna, aka ba 'yan ta'adda wanda suka kai hari wannan 25 na April, le 25 Avril da aka je suka yi attaque kin wajen kusan jihohi nawa na Mali, ko guda biyar, suka yi wannan mugun hare-haren a Mali.
To wannan kuɗaɗen ne Faranshi ta turo musu. To kun gani, maƙiyanmu suna tsare-tsare, mu kuma a cikin gida muna so mu ci kanmu, ina za mu tafi? To shine irin abin da kullum in kun ga président iya magana da damuwa, wannan abin ne yake sosa mishi rai. Ga maƙiyanmu ga su can sun zo sun sa mu gaba, wai ku a nan cikin gida za ku riƙa yaƙal ƴan uwanku. In ba baƙin mutum ba, waye zai wannan? In ba baƙin mutum ba, wa zai wannan? Ga maƙiyanku na ainihi, wai ku kuna nema a cikin gida ku zo ku raba kanku. Abinda nasara da mun yi créer duka suka yi wannan abin tun daga Conférence de Berlin kinan da suka yi wannan frontière kin nan imaginaire, suka yi ta yin wannan bododin wannan, su gama wancan ƙasa da wancan ƙasa. To haka ne suka yi shi, sun san za su cimma gurin su zuwa gaba. Kuma wannan aƙidin shine da yawa daga cikin Afirka aka sa musu, har yanzu bin mu ganewa tsarin lakwalkinsu da suka zo dama ai dan ya amfane su ne a gaba. Duk wanda aka tsara a cikin wannan, sai wanda Allah ya sa ya gane zuwa gaba. Yanzu da irin wannan révolution kin suka zo, ka gane ya kamata kai ma ka gudunmuwarka a cikin tsari na al'ummarka, ka taimaka ma al'ummarka, tunda lakwal bata koya maka sadaukar da rayuwarka bisa kan al'ummarka. A tsarin na Faranshi bata koya maka tausayi, bata koya maka riƙon amana, bata koya maka komi. To an raba ka da addini, an sa maka tsarin su. Ya za ka yi ka gani wai wani dan boko wanda aka yi wani ofis ya ji tsoron Allah? Ya za ka gani wani za a kai ba je bai sace kuɗin al'umma? Ya za ka ga wani ya je lauya ne ba zai ci amana ba? To duka haka ne fa aka yi tsarin. To kun ga nace doguwar tahiya ce a gaban mu ha, doguwar tahiya ce wannan ta refondation. Ababe da dama ne za a tahi da su sannu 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 sannu, ana kawo tsari wanda al'umma za ta san kimarta, wanda magabaci zai san amanar da aka bashi, zai san shi ɗan dako ne na ƙasa, kuma amana ce aka bashi, kuma shi ba an kashi ba ne don ya kuntata ma waɗansu, amma don ya musu aiki ne, kuma ya ga kimar su yanda za su ga kimar shi. Kenan kun ga doguwar tahiya ce. To duka kun ga tsarin da ake ana tsara 'yan ta'addal wannan, shugaban ƙasa ya fito karara ya ce kun gani gashi mutanen nan da muke gaya muku, ya ce muna da sirrin su, mun san abin da suke yi. Ya ba da lokacin ma, ya ce gashi aje a bincika a wannan lokacin, kusan lokacin da aka kama Malin hari da ake shirye-shiryen duka, shugaban ƙasa ya ka bayani. Kuma a game da boda ta Benin ya yi bayani, ya ce ga shirye-shiryen da ake, ga tsare-tsaren da ake, kafin a buɗe bodal sai an sa amana tsakaninmu, kuma wannan boda ta kasance ta 'yan ƙasa ce. Ba wani shugaban ƙasa wanda zai zo a gobe, ko da giyar kusu ya sha, ya je ya ce a wannan boda yau kawai ni zan tada ta, saboda irin wannan su shugaba kamar irin su Macron sun bashi wani order daga sama, sun ce dole oda ce wannan boda a rihe ma 'yan Niger ko a rihe ma 'yan Benin. Bai yiwuwa. Kenan amana ce za a sa tsakanin wannan 'yan ƙasashen wa'annan. Shine suka ce to ga su tsarin da suka ba da, shugaban ƙasa ya faɗi ƙasashe guda huɗu, da Burkina Faso da Togo da Niger da Benin, za su zo. Wa'annan sojoji na Faranshi da aka kamu kusan wannan boda tamu ta Niger can, shugaban ƙasa ce in kuna so a ɗauke su a kai su can inda kuke so ku kai su, amma a hudda su mu daga nan inda za su kamu ƙalubale, tunda su sojoji ne. Sai dai kuma shugaban ƙasa ba wanda ya kai shi zama ƙwararre a bisa kan harka ta tsaro, ya karanta harka ta ta'addanci, shugaban ƙasa ya karanta kannar terrorism kin nan anan, ya karanta ta anan ƙasar ma da nake. To don haka mu duk wanda muke tare da su, muna tare da mutanen da muka san suna son al'umma su, kuma mutane waɗanda suke da vision. Shugaban ƙasa rayuwar shi ce sai da ina ƙara jaddada muku, duk inda na tayi mutane haka muke ƙara jaddada musu, da gaske ƙasar ce kawai a gaban shi. Mu wanzu a Nijar babu wani zancen siyasa, duk masu son ci gaban ƙasar Nijar su zo a gina ƙasa. Waɗanda suke ba su gane ba, muna roƙon Allah ya sa su gane, amma babu wani wanda wannan gwamnati na CNSP ke so kuntata ma. 'Yan ƙasa ake so su gane halin da ƙasar mu take ciki. Ya zama wajibi duka mu ajiye duka waɗansu yuƙaƙe na wani, wannan ya soki wannan, wannan ya aibata wannan, mu zo mu kama junanmu, mu ceci ƙasar mu, mu bar ma 'ya'yanmu da jikokinmu tarihi. Wannan shine wannan abin da kawai yake zuciyar shugaban ƙasa ne, abin da ya sa gaban shi ne. Don haka shugaban ƙasa ya fito ya yi raskwana na duka ayyukan da ƙalƙashin jagorancin shi aka yi. Hanyoyi kuna gani yanzu yanda ake sabon goudron goudron, daɓe daɓe. Lokacin da shugaban ƙasa ya zo iko, hanyoyin mu haka suke? Yanzu hanya akwai wadda za a yi ta wajen Maraɗin nan, ina gani da abin ne da ya an fara su. A Yamai hanyar nan ina huce na ga duka wannan minister na abin ne ya infrastructure, shi ma wani dodo uban aiki, Allah saka mishi da alkhairi, Salihu Muhammad Salihu, iya aiki sosai. To haka muke so. Wannan shine ta sha bambam da gwamnati na 'yan demokrasi.
Waɗanda kawai za su sura muku ƙarya, su je su samu 'yan ƙauye, su samu waɗanda suke aje a ce a za mu muku kaza. Daga an zaɓe su ba za ku ƙara ganin su ba sai shekara 5, lokacin da wani zaɓe zai zo. Ko député ne, daga an zaɓe shi ya ƙare da ƙauyen su, ya koma Yamai, shikenan ya zamna shi. Sai lokacin da aka a naka sai naka. To duka démocratie ita ta ƙara favoriser kin harkar régionalisme da wani abu na ethnocentrism da sauransu. Kuma De Gaulle ya tsaya, ba De Gaulle ba kai, François Mitterrand, da aka yi wannan conférence ta de La Baule kin nan da aka yi wannan 1990 kin nan, sun gane yanzu 'yan Afirka suna so su fara ci gaba, sai suka ka démocratie dan su ƙara diviser kinsu. To est-ce que mu masanan mu suna gane wannan tsarin? Duka c'est des calculs géopolitiques. Wannan tsari ne na yanayin yadda za a mallaka a bisa kan fanni na siyasa, kamar yadda Laraba su ma suka yi amfani da addini a matsayi na makamashi na siyasa, arme géopolitique. Masanan mu suna gane ko malamai suna gane? To wannan shine, kun ga kenan muna da matsaloli da dama a gaban mu, muna da matsaloli da dama. Dole sai mun ci gaba muna sensibiliser kin al'ummar mu, dole sai mun ci gaba mun jajirce, kuma ƙasar mu tana bisa kan tafarki mai kyau. Wannan hanyoyi duka shugaban ƙasa ya bi su, ya ga yanayin su. Da ya tashi zagayen ƙasa wajen kilomita 4,000 da kusan 700 ya ci. Ba wani shugaban ƙasa a tarihi da ya taɓa yin shi. Taw da wayan mu, ni dai ban taɓa ganin shugaban ƙasa tun lokacin da Kountché iko muna yara, amma ni ban taɓa ganin wani shugaban ƙasa, mun yi taryan Kountché, amma ni tun da nake ban taɓa ganin wani shugaban ƙasa ya yi abin da shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani a shekara 3. To wannan da Allah bai isa ba mu tausaya, mu jinjina, mu yi roƙon Allah, Allah ya ƙara mishi ƙoshin lahiya, Allah ya ja da kwanuka, Allah ya gwada mu wannan vision kin tashi, Allah ya cika mishi gurin shi, ƙasar mu ta fita daga ƙalubale, kuma mu bar ma ƴaƴanmu da jikokinmu horin tarihi. Kai da ka taka rawa a ciki wannan abin, a matsayin jihadi kake yin shi saboda san al'ummarka da addininka da ƙasarka. Wannan abin wallahi ka mutu a saman shi, insha Allahu kana cikin waɗanda suka yi shahada, in ji manzan Allah. Saboda hadisi ne na manzan Allah, hubbul waɗani minal iman, san ƙasa iya cikin imani. Manzan Allah kuma ya ce ku tashi ku yi ribaɗi, ku tsare ƙasashen ku. Sai wani ya ce ma a babu kaza kaza. Shine Ibrahim Traore da ya magana, wayansu malaman Najeriya suka hau irin wannan, a wane ne, ga wani shugaban ƙasa a Burkina Faso ya ce ya haramta shari'ar musulunci a ƙasar shi. Kadiba da jahilci, kai bakka jin Faransai, Hausa kake ji. Yayi abin shi an Faransai, ka tashi ku za ku ɗauki aya ku ce a Allah ya ce ka bar shiga bisa kan abin da baka da sani. A wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhum mas'ula. Kuna karanta wannan a saman mumbari, amma sai ku zo kuma hallo kuma mutum kage da sunan kuma kai kana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gan su da daman, nace Ibrahim Traore ba Allah ya sa kan shi uku. Nace malaman Najeriya sai ya ga zagi a gurin su. To wannan hayaniyar aka bar Najeriya a ciki, to mu ƙasar mu ba za mu yarda wannan hayaniya ta zo mu. Tun da aka yi juyin mulki babu wani tashin hankali na addini mu a cikin ƙasar mu. Kowa je ya addinin shi yanda ya fahimta, amma mu tsarin ƙasar mu kowa musulmi ne. Ka je ka yi addinin ka, ka sau ƙasar ka, ka sa ƙasar ka addu'a. Zaman lahiyar ƙasar ka shi zai baka damar ka yi addinin naka a cikin nutsuwa. In ƙasar ka batta lahiya, ina zaka je ka yi addinin? To amma an sama wa'insu wata irin aƙida, daga ka taɓa Saudi Arabia ji suke kawai Saudi Arabia ita ce Islam. Su kuma bisu ma san tarihin ya aka gina Saudi Arabia ba. Saudi Arabia ƙirƙira ce ta Ingila. Ingila ta kirkiro ta, daga baya 1932 Amurka ta ƙwace ta daga hannun Ingila a bisa kan bateau Eisenhower da shida Abdulaziz Ibn Saud suka ƙirƙira Saudi Arabia. Kai baka sani ba malami, ka hau bari kana waye. In na gaya maka projet kin da aka yi na Saudi Arabia, projet ne da Yahuda da Amurka da Ingila suka yi ta. Shi yasa kaga Saudi Arabia bata rabuwa da Isra'ila, bata rabuwa da Ingila, tare suke, dan juma ne da dan jumai. Amma sai suke cewa wai Iran wai da Amurka wai dan juma da dan jumai. Malami ne zai ɗauka ya hau munbari, kuma can ma mun shi suna at-takbira ana Allahu akbar. To kaga wannan dole sai an musu karatu. A to wani ya ji an ce professor ne jami'ar Madina, to suna da ɗalibai kuma sun yi indoctrination su da irin wannan abu. Ai dogo tahiya ce. To Allah ka samu dace, Allah ka kama mu, muna da dogo tahiya a gaban mu. Amma alhamdulillahi ƙasar mu tana bisa kan turba mai kyau. Ƙasar mu ta samu jagora, ta samu jagora na gari. Wannan kyauta ce daga Allah, mu gode ma Allah. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode mini zan ƙara muku, wala in kafartum inna azabi la shadid, in kun kafirce mini to kuma zan ƙara kuntata muku nan duniya da lahira, kuma ku ɗanɗana azabata. Magabata na gari, manzan Allah ce a musu biyayya, a bi su.
Saboda su za su hudda al'umma. To wannan shine shugaban ƙasa, ba abin da mu za mu ce sai mu ce Allah saka mishi da alkhairi. Malamai duka na faɗin Nijar suna addu'a a daren yau, kuma a gobe shine commémoration kin wannan na cikon shekara 3 na CNSP. Shugaban ƙasa ce ba abin da za a zo a yi na zancen a yi wani abu da ya saba abubuwa. Ba za a ce ba, ba za a yi wani abu na jin daɗi ba wanda za su je su yi ɗan abu na festivité, ba wani abu ba ne, murna ce, amma ba za mu yi ba irin fareti na indépendance na 18 août da ake wani proclamation, wani waye 3 août, wane ne kaza kaza. Wannan babu shi, ya ƙare tunda shugaban ƙasa zo, sai dai a je a dasa itacen, in so a yi addu'a a watse. Allah kama ƙasa kwanciyar hankali, Allah taimaki ƙasa. To an gode ma Allah kenan. Shine Allah ce la in shakartum, to shine shugaban ƙasa ke a aikace, la in shakartum kin ne yake la azidannakum, ko ba haka ba? To wannan shine fashin baki fa, ko ba haka ba? Ba labarai ba ne. Dan haka kenan Allah ka ƙara mu, Allah ka kare shugaban ƙasa, Allah ka kare 'yan Nijar, ka haɗa kan 'yan Nijar. Masu neman fitina, Allah in masu shiryuwa ne ka shirye da su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka haɗa kan duka gwamnatinmu da magabatanmu wanda waɗansu suke ta ƙaryace-ƙaryace. Duk wanda yake son ci gaban ƙasar sai kaga an zo an kafa hoton shi, an zage shi, an aibata shi, ai wane ma mun ji an ce kaza, ai wane ma da wane bisu shiri. To wannan duka kwalelanku, duka wannan gwamnatin mu kansa a haɗe, kuma muna kira ga duka 'yan ƙasa ku haɗa kansu, ku taya wannan gwamnati addu'a. Allah ya ƙara haɗa kansu, gwamnatin mu ku haɗa kanku, ku so junanku, ku kama junanku. Vraiment, c'est l'avenir qui est devant vous et l'histoire est là pour juger tout un chacun de nous. Tarihi iya nan duka zai rubuta mu. Amana ce ƙasar wannan yanzu Allah ya kawo ya danka a hannun magabatan nan namu. Mu ma yanzu da muke cikin tsarin, amana ce Allah ya kawo. Don haka muna roƙon Allah ya ba mu ikon sabke amanan nan da aka ɗora mu. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya taya magabatan mu riƙo, ya haɗa kansu, kuma 'yan Nijar mu hudda hassada da baƙin ciki, saboda wannan suna cikin cututtuka da suke kai al'umma ga halaka. Allah ya sa mu dace. An ci gaba da yawa, hanyoyi yanzu ga su nan kuna gani da ake gyaggyara su. Bawan Allah nan Salihu Muhammad Salisu, minister wannan na infrastructure, wallahi kullum ina jinjina mishi, iya jan aiki, iya jan ƙoƙari. To alhamdulillah, ku gaya mini tun baya da kuka samu 'yan demokradiyya wani irin ministrori ne yanzu irin wannan aikin da suke yi, jan aikin wannan bawan Allah nan. Yanzu hanya wannan ta Take ta Damagaram ita ma tana cikin program, za a gyara. In an kare yanzu akwai waccan wajen Take ta Mata Mai, wanda su ma na san daga gaba za a yi, wanda duka na bi hanyoyin waɗannan Take ta Mata Mai. To amma Take ta Damagaram ma c'est un calvaire, daga Maraɗi ma zuwa Zinder ita ma c'est un calvaire. Duka waɗannan tronçon kin déjà ana nan ana travaux, ana aiki na gyara su. Wannan shekara 35 'yan demokrasiya suka yi sun gyara hanyoyin nan? A ciccire suka bar su, suka sace kuɗin ƙasar. To yanzu ba ku gode ma Allah da Allah ya kawo muku bayin Allah a shekara 2 kacal suka muku wannan aiki? Baba Tandja, Allah ji kanshi, ya ce muna ƙarƙashin CEDEAO, ya ce shekara kusan nawa yanzu, 50, ya ce ko titi, ya ce daɓe, ya ce ko na kilomita 1 CEDEAO ba ta yi ba. To shine kuma za a ce wani CEDEAO, dan mi za mu huta daga, dan mi ba za mu huta ba? Mun huta daga CEDEAO. CEDEAO ina amfaninta? Union Africaine ina amfaninta? Duka waɗannan karnan farautar Turai ne. Wai sai kwanan can wai suka zo suka fara kewaye kewaye, wai AES, suka tafi Mali, Burkina, Niger. Ina ga ban san ba abin da ya sa sun san sun zo ma Général d'armée Abdourahamane Tiani hararen su zai kawai, sai suka yi exit. Gara ma da kuka yi exit, wallahi sun gane, sun san aka ce kura ma ta san gidan mai babban sanda shi. Taw, Allah ka sa mu dace. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu kwanciyar hankali, Allah ya gwada mu baɗuwar haka, kuma da ci gaban na baɗi ya linka na wannan shekaru 2 kin, linkin ba linkin. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara mu, Allah ka tsare magabatanmu, Allah maɗaukakin sarki ka mu jagoranci, Allah ka kawo mu ƙarshen wannan ta'addanci, Allah maɗaukakin sarki ka ɗaukaka Nijar. Tuni yanzu mun huta daga ƙarƙashin wani zancen mu je mu yi bara, kamar yadda shugaban ƙasa faɗi a cikin bayanin da ya yi a jiya. Ya ce bara insha Allahu mun ƙare. Ya gaya ma kuma ya maida ma 'yan BBC murtani, ku 'yan jarida kuna ji, shugaban ƙasa ce to sai ku je ku faɗi. To dama haka, ku je ku faɗi yanzu kun ce Nijar ba su da komi sai bara, ga su nan 'yan ina da bara ne. To mun ƙare bara insha Allahu bi iznillahi ta'ala, 'yan BBC. Taw. Dan wannan shine yanzu kamar yadda shugaban ƙasa faɗi bara da ya zagaye, Da ya tafi Damagaram sallar icce, ya ce abinci insha Allahu sai dai yanzu mu riƙa hudda ana saidawa. Kuma politikin da aka yi kalkashin shi minister na commerce, iya ƙoƙarin shi, shi ma Allah saka mishi da alkhairi, Abdullahi Saidu iya ƙoƙari, Allah saka mishi da alkhairi. Abinci da ake caka a hudda saboda mu sai mun ƙoshi, kuma abin da muka ƙoshi da saura wanda suke so su saida, hey, gwamnati ta saya ta taskance, kuma daga baya a saida musu a farashi mai rahusa. Ba shi ba ne ake yi vente à prix modéré? Duka wannan ba da a tallafa ma 'yan ƙasa ba ne? 'Yan siyasa sun muku haka. To mu gode ma Allah. Kuma da ba a hudda wannan abincin, ai saboda menene? Saboda mu yi consommer kin namu ne, au lieu da mu je mu riƙa importer ko mu riƙa biyan wa'ansu leburori na India ko na Pakistan, kamar yadda Ibrahim Traore ya faɗi. Shi ma Ibrahim Traore, c'est la même politique irin tamu da mu da Burkina, duka irin abin ne, kusan tsari guda ne ake yi. To wani sai su ce adam mine ne an hana 'yan kasuwa su hudda, an hana wa'an sai su taskance abinci, kamar da shugaban ƙasa ce dan babu tsoron Allah ana jire in farashi ya hau, ya ce to damuna tana nan, nan da sati 2 za a fara hudda kai, da haka ka je ka taskance abinka. To mu tsarkake zukatanmu. In kasuwanci kake, ka nemi albarka. Mu tsarkake zukatanmu da 'yan kasuwarmu da 'yan bokonmu da can waɗanda suke batattu. Mu tsarkake zukatanmu, mu so junanmu, mu hudda hassada. Allah sai ya taimake mu. To Allah ya sa mu dace. Allah taimaki shugaban ƙasa, Allah taimaki Niger, Allah kawo mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, Allah ya maimaita mu cikon shekara ta 3 na wannan tahiya ta wannan shugaba mai daraja, mai girma, mai tausayin al'umma shi, Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Malamai, ku ci gaba da addu'a duka faɗin Niger. Malamai, muna ga abin da kuke, muna jin saƙonku, muna ganin ababen da kuke yi. Allah saka muku da alkhairi. Shugaban ƙasa kanshi iya gode muku. Da yawuna ina isar muku da jinjina ta shugaban ƙasa. Ya faɗi a gaban talabijin kun ji, ya ce iya gode ma duka 'yan ƙasar Nijar saboda gwagwarmayar da suka yi da haƙurin da suka yi lokacin da duka takunkuman nan da muke cikin shi, har yanzu muna cikin takunkumi. 'Yan Nijar sun ci gaba da ka gudunmuwarsu. Fonds de solidarité a ci gaba da zubawa, kuma mu ci gaba da ƙara resilience, shine dauriya da juriya, saboda incin kai ne muke nema. Incin kai sai an yi gwagwarmaya. Ƙasashe da ya suka rasa 'ya'yansu, mu gane da wannan a kwakwalwarmu. Shine shugaban ƙasa ya ƙara jaddadawa, kuma ya rihe da godiya ga 'yan ƙasa, ya buɗe ga gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa su yake ma mulki, kuma kullun saƙon su yake so ya isa zuwa gare su. Kuma me yasa suke jin daɗi? Saƙon iya isa da yaren da suke ji akasari. To shine, c'est ça l'importance de communiquer en langue, ko ba haka ba? Taw, Allah ya sa mu dace. Dan haka insha Allahu, alhamdulillahi, wannan na huto ne daman dan in yi ɗan ƙaramin tsokaci a game da anniversaire na shekara 3 na wannan ƙarƙashin tsari, wannan mulki namu na CNSP, ƙalƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani, da abin da aka samu na ci gaba da ƙalubalen da yake gabanmu. Ƙalubale kamar yadda shugaban ƙasa ce akwai su, amma da ikon Allah za mu ga ƙarshen su. Da ikon Allah wannan refondation, insha Allahu sai mun cimma gurinmu. Kuma wannan révolution kin avec notre guide le général d'armée Abdulrahman Tchiani, in Allah ya so yarda, wannan vision kin tashi, za mu yi ƙoƙari mu ga ƙasar mu ta huta daga kaskanci, ƙasar mu ta samu indépendance réelle kinta, ta samu incinta na ainihi insha Allahu. Allah kama mu, Allah kama ma shugaban ƙasa, Allah kama ma ƙasar mu, Allah ka kwanciyar hankali a ƙasashen mu na AES baki gaba ɗaya. Wannan barazana da Trump yake yi, Allah maida musu anniyar su, Allah ya zamanar da ƙasashen mu lahiya, Mali, Burkina, Niger, Allah ya zamanar da su lahiya, da duka waɗannan ƙasashe namu da makwabtan namu ma waɗanda yanzu suke da matsala kamar irin su Najeriya. Allah shiri magabatansu. Matsalar Najeriya matsala ta shugabanci ce na 'yan siyasar su, to su kuma sai dai a musu addu'a. Allah ya kawo mu sauƙi a cikin al'amuranmu, Allah ya taimake mu. Da haka kuma Allah ya kawo mu damuna mai albarka. Ruwa an same shi sassan Nijar jiya da shekaran jiya. Malumai sun tashi sun yi ta addu'a, 'yan moman ruwa dan tsaya, mutane sun fara to ma gani kaza kaza. To Allah kuma cikin ikon shi ya ce to kwalelanku, Allah shi mai rahama ne. Bayan Allah suna addu'a, alhamdulillahi, ruwa duka faɗin Nijar ya sabka. Allah ka ƙara ba mu damuna mai albarka, ka ƙara ba mu cimaka, ka ƙara ba mu wadata. Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri na ciki da na waje. Allah ka kare mu daga sharrin waɗannan tura na mulkin mallaka. Duk makircin da suke, Allah ka maida musu. Malumai, ku ci gaba da alƙunutu, ku.
Ku ci gaba da addu'a, Allah ya kare ƙasar mu, ya kare magabatan mu, ya kare ƙasashen AES baki gaba ɗaya. Daga nan zan tsaya. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya gafarta mu, Allah ya sada mu da alkhairi idan muna da rai da lahiya. Assalamu alaikum.